Taɓa zuwa gurin yayana, ya taɓa ce mishi kamar ko na fita daga addinin Musulunci ko wani abu makamancin haka, ya ce masa kamar na zama wani abu. Domin akwai waɗanda ma har gurin aiki sun taɓa zuwa suna neman a sallame ni daga gurin aikin dan na ƙwace ma budurwa. Ba ka zo gurin aiki na ka ce min wai a kore ni daga gurin aiki saboda na ƙwace maka budurwa ba. Sunana dai Ali Daira Aliyu, kuma ni ɗan jarida ne, marubuci ne akan harkokin da suka shafi yau da kullum, kuma dai abin da ake kira da blogger kenan. To duka ina yin waɗannan abubuwan. Ni dai an haife ni a cikin garin Kano a wata unguwa da ake kira Aikawa, kusa da Jakara ne. Unguwar a Dala Local Government take, amma sabida an fi sanin Jakara ta zama popular, sabida haka na fi cewa ni ɗan Jakara ne. A ƙaramar unguwa ce a kusa da Jakaran. Kuma na yi firamare a nan, sannan na yi secondary a nan wata wata da ake kira Dambazau Islamiyya, na yi Tudun Nufawa Islamiyya, daga nan na koma Dambazau Islamiyya, na yi GAC Gwale ɓangaren Arabiya, daga nan na yi Government Technical College a Kano, na koma ɓangaren boko kenan. Daga nan kuma na koma na yi jarrabawa, daga nan na shiga BUK, Bayero University. Daga nan kuma ban karkare ba, na je level 400 sai na bari. Sai na dama ina zuwa informatics a lokacin ta gwamnati. So daga nan GTC Kano sai na tafi Bayero University, inda nan ban gama ba, na drop out daga ɓangaren engineering kenan. Na bar nan sai na koma informatics a lokaci ɗaya, dama ina haɗa da informatics. Shi kuma daga nan sai na tafi Uganda na information technology. So bayan na dawo na fara aiki a gurare daban-daban, na fara koyarwa, na yi IT manager a wani kamfani. Sannan dai na koma ina haɗa da rubuce-rubuce, na fara aiki da NGO CITAD, na tafi CDD West Africa, na fara na yi aiki a Human Angle da dai sauran gurare da yawa, wanda har yanzu ina nan ina aiki ɗan jarida. Ba zan iya ce maka ga lokacin da fara social media ba. A kusan duk lokacin ta fara fitowa lokacin ma na fara amfani da ita. Sai dai waɗanda nake amfani da su a yanzu ba su ne asalin waɗanda na fara amfani da su a asali ba. Kusan ni na tashi ina da sha'awar abubuwan technology tun a da. Ina da jin rediyo, da intanet ta shigo zuwa MP3 da ta shigo sai na fara zuwa amfani MP3. Abin da ya fara ɗan da intanet ma MP3 ce nake zuwa cafe na yi downloading waƙoƙi. So daga nan sai na fara fahimtar akwai intanet da sauransu, sai na fara gwadawa tun a lokacin sa high five. Daga nan na fara kuma Facebook ya shigo. Ina tuna a wani cafe wani yana ba da labari yake cewa akwai wani guri da za ka haɗu da su Zidane da su wane ne a intanet. To nan Facebook kenan, a nan na fara yin Facebook, amma yanzu ba da account ɗin nake amfani ba. Tun bari ya bar wannan, na ma buɗe wani, shi ma ya tafi kamar yadda aka saba ga farkon mai amfani da social media. Na yi wannan, daga nan na koma, to har dai zuwa yanzu gaskiya. Ina jami'a a lokacin aka ba mu assignment ɗin kuma buɗe social media account a kowane manyan platforms kamar su LinkedIn da irin su Twitter. To a lokacin kuma na buɗe Twitter around 2014. Duk da dai dama can ina gani ana yi din, amma dai ban buɗe Twitter ba sai wajen 2015. Shi kuma Instagram lokacin farkon buɗe shi a lokacin ma na buɗe, saboda bana mantawa, kawai gani ne irin ana tallansa haka a intanet, kawai na ce bara na je na buɗe. So daga nan na fara Instagram, yana daga cikin wanda ya fi daɗewa ma a cikin account ɗina. Abubuwa ne ba za su ƙirgu ba. Waɗansu na samu damarmakin aiki da waɗansu ta shafin Facebook. A yanzu da nake ɗan jarida, mafi yawanci idan ina neman wani abu, wani bayani na nesa, maimakon ne ta shi neman wanda za mu yi aiki tare, ina sanarwa a Facebook, zan ga na samu wani ɗan garin da zai taimaka min a wajen zuwa ne ayyukana. Sannan ko a nan ɗin ma na samu damarmakin ayyuka ta hanyar wasu abokai Da suke haɗa ka da wani, shi kuma ta hanyarsa ɗin sai ka samu wani abu. Ba zan iya cewa wai direct na samu aiki ta Facebook ba, sai dai na san waɗanda su kuma ta hanyar sun haɗa ni da wani, shi kuma ta hannunsa na samu wani ayyukan yin da yawa. So na haɗu da mutanen kirki da yawa waɗanda kusan duk abin da nake nema za ka gani yanda nan na ce to da Allah ina neman kaza zan samu ta abokai ko gari zan je. Idan na je gari da na sayar da ina garin za ga mutanen arziki da abokai suna zuwa suna cewa ga su suna son gani na ko suna so na ba su shawarwarin rayuwa ko wani makamancin haka. To gaskiya na samu waɗannan abubuwan da yawa kuma ana kan samu. Duk da dai shi ma da akwai matsalolin da aka fuskanta waɗanda ni ban fiye lura da matsala ba gaskiya. Magana ta gaskiya, 'yan siyasa kala biyu ne. Akwai waɗanda suna yin siyasa sabida su 'yan siyasa ne. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewar suna yi ne saboda kawo wani gyara da ake yi. So ni a matsayin na ɗan jarida na sha faɗar wannan kwanakin baya, na faɗa a BBC cewar, ko kuma da ma'aikatan BBC muna tare, na faɗi cewar ni a guri na aikin jarida kamar wani ɓangare ne na gwagwarmaya. Akwai waɗanda su kawai labari suke bayarwa, akwai waɗanda kuma so suke su ga canji ta fuskar labarin da suke bayarwa ko kuma wani bayanai da suke bayarwa. To ni ba ɗan siyasa ba ne a matsayin wanda yake zuwa ya bi 'yan siyasa. Za ka yi mamaki waɗanda ake ganin kamar ina yaƙar su ba su san ni ba, waɗanda ake ganin idan kana yaƙar wannan kamar su kake taimaka, su ma ba wani sani na suka yi ba. Sai dai wani daga bayan ya haɗu sai ce ai ya san ka a jarida ko ya san ka a talabijin ko ya san ka a rubuce-rubuce. Amma ni ba gurin su nake zuwa su bani wani direction su ce ga abin da za ka yi ba ga ba. Ni ina yin criticism ne ko kuma ina cin gyararrakin gwamnati a matsayina na ɗan ƙasa, kuma ina ganin ga alternative da za a iya sawa, shi ma idan bai daidai ba zan iya zuwa in abin nan in ce ba daidai yake yi ba. So ba siyasa nake yi wai ta jam'iyya ko ta ƙungiya ba, a'a, ina yi ne a ɓangaren a kawo gyara. Idan mutum bai gyara ba zan iya cewa a canja shi, kuma ga wanda ake nafi ganin cewar ya fi dacewa ya ka gyara nan, shi ma in bai daidai ba to shi ma zan iya cewa ga wanda kuma za a yi. Saboda ni ba irin mutanen da suke ganin cewar a ko da yaushe cin gyara za a dinga yi ba, a'a, ni ina ganin in ka ci gyaran to ka kawo wa mutane wanda kake gani shine madadin abin da za su bari. In ba haka ba za ka bar su a cikin duhu su rasa ma wa za su zaɓa wa za su bari. Ni ba haka nake ba. Maybe dai ina yin wani abu wanda ka san abin da kake yi a zahiri da abin da za a fassara ka da bambanci. Ka san wani idan ya zama na kayi suna a shafukan sada zumunta ko ma a ina ne, kai aka fi kalla, ba a fiye kallon wanda abin da yake janyowa kai wata magana ba. So mafi yawanci idan zan yi magana, watakila wani ne zai zo yanzu misali sai ya zo ya ce maka baka san ahalari baka san ƙawa'idi ba. Kai kuma zaka zo ka ce na san ahalari na san ƙawa'idi, ga hujja gashi gashi gashi. To wannan kuma wani in ya zo wanda bai san me ya janyo kai wannan maganar ba, sai ya ɗauka cewar kamar kawai kana so ka nuna duniya cewar ka san ahalari da ƙawa'idi ne. Amma in reality kana son kai proving ma wani cewar abin da yake zaton baka sani ɗin nan ba ka sani ne. To ina ga wannan shine wajen suke ganin kamar, amma duk abin da nake cewa na iya ko na sani, an taɓa zuwa an ce min ba ka sani ba. Idan ana so a gane cewar kawai wasa kanka kake yi ko kuma kawai ji kake yi kai ka fi kowa, to a zo a gwada abin da ka ce ka sani, a gwada a ga ka sani. Idan baka sani ba sai a ce to baka sani ba, kai ne kawai kake ta kambama kanka. To ni gaskiya tun da na tashi mutum ne kamar yadda na gaya maka, ko a fuskar siyasa ko a fuskar zamantakewa ko a rayuwa, mutum ne wanda idan ina da matsaya to zan yi ƙoƙari in fara sanin menene hujjar tsayawa a wannan matsayar da nake yi. To a duk lokacin da ka zo ba na ɗaukan kowace matsaya. Akwai abubuwan da za ka ga zai wuya ka ga na yi maganar su. Akwai abubuwan da in ka ga na yi magana a kai to wasa ne a kai. Kamar duk da da na yi kallon balle na yi wane ne, amma a yanzu saboda na daina, Za ga in zan yi maganar bal, wasa nake yi kawai, amma bana ɗaukan serious in ta cewa Ronaldo is better than Messi ko Messi is better than Ronaldo ko kuma Liverpool ta fi Manchester ko wani abu. Bana wannan. Amma duk abin da zan ɗauka na ɗauki matsaya, to za ka ga sai na yi bincike mai kyau, na san cewar har ga Allah in dai ba wani ƙara fahimtar da ni za ka yi ba, to wannan matsayar ita ce daidai a gurina. To waɗansu za ka ga kawai sai ka ɗauki matsayi ta ba san so nawa ka daɗe kana bincike a kai ba, kawai lokaci ɗaya sai mutum ya zo ya ce maka ƙarya kake yi, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To ni kuma gaskiya ba irin wanda kawai zan ƙyale kawai a ce min ba daidai ba ne ba kawai in wuce. Sai na yi ƙoƙarin na tabbatar maka akan daidai nake idan a daidan nake. Abin da ba daidai nake ba, zan ce maka ka nuna min ba daidai nake ba kafin na yadda. To wannan shi yake janyowa waɗansu sai su ringa ganin kamar kana jayayya da wasu, alhalin su zuwan ne zai zo ya ja ka akan abin da kake. Sha'ani na sufanci ya danganta da fahimtar da kai mishi. Spiritualism in general ba abu ne da ya shafi addinin Musulunci kaɗai ba. A kusan akwai addinai da yawa da suna da tsari na spiritualism nasa, amma Musulunci shine tsari na sufanci, shine spiritualism na addinin Musulunci. Kuma shi abin da ya shafi family planning tsari ne na rayuwa. A rayuwa ina ganin akwai abubuwan da ya kamata mutum ya saita kansa. Shi ‘ya'ya amana ce da Allah ya baka. Amanar nan ba wai iya sai ta kuɗi ba. Da yawa ba a fiye tambaya ta akan cewar shin ta fuskar kuɗi kawai nake supportar cewar mutum ya tsara iyalinsa ba, ko kuma a'a ta fuskar har tarbiyya. Ni ba ta kuɗi ba, ni duk kuɗinka in za ka iya riƙe masallacin idi, matuƙar baka da tarbiyyar da za ka iya ba da kulawa, to ba na goyon bayan ka haifi 'ya'yan nan. Na fi muhimmanta tarbiyya, sha'ani na tarbiyya fiye da abin nan. Kuma zamani yanzu kulli yaumin na hau TikTok ɗin nan na ga yadda tarbiyya take lalacewa, kuma na ga ina da iyali zan iya haifar 'ya'ya, kuma su ma zamanin su zai zo da wani iri. To wannan abin yana tsorata ni fiye da fuskar wai in ba da abin nan. A yanzu haka akwai almajiran da suke ɗaukan abinci a gidana, ina ba su abinci kulli yaumin, ina yi musu har kayan sallah na yi wa waɗansu su. Kaga zan iya wa 'ya'yana kenan idan na haifa, amma ba wannan na fi muhimmantawa ba. Ni wace irin tarbiyya zan ba wa yaro na? Ni ban yarda da tauhidin cewar ka mayar wa ga Allah komai ba bayan shi ya ce amana ce a hannunka. Duk abin da wani ya zo ya ce maka amana ce ya baka, to yana nufin kai zaka kula masa da abin nan. Ba wai ka mayar masa ka ce to na karɓi amana ga kuma kai zaka kula da abaka ba, wannan ba amana ba ce. Yadda Allah, yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, to ni na yarda da cewar kula ɗin nan ko za ta ɓangaren kuɗi financially ko kuma ta ɓangaren emotionally ko ta ɓangaren tarbiyya da sauransu, duk taka ce a matsayin mai gida. Don haka ba na ganin yanayin yadda aure ma sai ka sha wahala za ka yi shi, 'ya'ya kuma kawai ka ce ba za ka kula da su bayan sun fi wahala. Gaskiya da ni da matata muna da fahimtar juna sosai, kuma sau da yawa takan gane wasa nake yin wasu abubuwan. I'm not really serious akan komai, kuma don haka irin wannan bai fiye ɓata mata rai ba. Mafi yawanci ma wani lokacin in tana ganin ina daddanna waya takan ce mun da 'yan matan naka kake magana ko wani abu makamancin haka. So ni kuma za mu yi dariya. Wani lokacin ma idan ina son na ɗan yi teasing ɗinta, nakan ce yanzu na sai in ƙara aure, sai mu yi dariya ga baki ɗaya. So akwai abin da ta san wasa na fiye yi, akwai abin da kuma ta san if I'm serious ma ba zan fito in dinga bayyanawa a ƙarara ba. Ba wanda lokacin da zan yi aure, ba wanda ya taɓa sanin ga wacce zan aura. Kawai gani aka yi da invitation ko da ɗan pre-wedding videos ɗin nan da ake yi a ce ga ka ga matanka. Amma ba wanda ya taɓa zuwa da kai da muka daɗe da kai da sauran al'umma, kawai gani kai an ce ga inda zan je ne aure. So haka idan zan ƙara aure, nobody would even think na zo social media in ta faɗa cewar ga wacce zan aura, ga wacce zan ƙara aura da sauransu. Wanda ma ni gaskiya ina ganin a ƙara aure kamar da na faɗa, shi ma kamar haifar 'ya'ya ne, yana da buƙatar sai mutum yana da wannan yiwuwar zai iya ɗin sosai sannan zai ƙara aure, ba wai kawai dan mutum yana da kuɗin ƙara aure zai ƙara aure. To waɗanda suke faɗar haka ba san menene falsafan ba. Ma gaskiya magana ta Allah, mafi yawanci suna ɗauka wata magana ce da ake yi a ƙudindine Wata magana ce da ake yi domin a kautar da kai daga kan kaza zuwa kan kaza. Ko mutane mafi yawanci tsoro ne da su. In aka ce tsoro, ina nufin kamar ba sa son su bar abin da suke koda ƙarya ne. Mutane ba neman gaskiya suke yi ba, nema suke a tabbatar musu akan ƙaryar da suke, a tabbatar musu suna kanta. To kusan haka al'ummar mu take. So da yawa za ka ga idan ka ce musu ga wani hanya da za ka yi ka bi ka gano wata gaskiya da ba a kanta suke ba, tsoro suke ji. To sai su ɗauka ɓatar da su za a yi. Amma dukkanin muna canja fahimtoci. Fahimtar da muka da ita shekara 10 baya, mafi yawancin mu mun caccanja. Kuma a rayuwa kana daɗa girma ne, ko kana daɗa sanin ilimi, kana daɗa canja fahimta. So haka ita falsafa haka take. Kawai tana koya maka ne yaya za ka iya canja fahimta gwargwadon hujjojin da aka baka wanda suke a zare, kuma ya za ka iya auna hujjar nan ta zama mai ƙarfi ce ko mara ƙarfi ce. Ya za ka iya wani abu sha'ani na rayuwarka irin waɗannan. So duk shine abin da yake a falsafa. Mafi yawanci mutane suna da wannan fahimtar na zaton cewar kamar falsafa wani abu ne a ƙudindine, sai sun zo sun yi sai su gane cewar ashe ma warware ma faɗaɗa tunani ne da sauransu. So sabida haka wannan ne ma abin da ya sa na ce bara mu buɗe, saboda da yawan mutane suna maka ganin irin wannan kamar kana yin wasu abubuwan ne saboda kana so ka ɓatar da mutane ko kana so ka yi wani abu da ba haka ba ne ba. Su ma in suka zo za su fahimci cewar ba haka ba ne ba. Don haka ba yanzu na fara ba. Kusan tun wajen shekara ta 2018 ko 17 na riga na yi ina koyar da wa, amma mutane suna tambaya ta ya za a in dawo, ya za a in dawo, ni kuma ina gaya musu ina da ayyuka yanzu ba ni da lokaci. To sai daga baya na ce to duk wanda yake son ya dawo da waɗanda ma yanzu suka fara jin abin su ma su shigo a dama da su. Amma dai ba wani harka ce, duk wanda yake tunanin wani abu ne ya zo ya tuntuɓe ni, ni kuma zan wayar masa da kai akan abin. Wannan ba lokacin da zan iya bayani ga baki ɗaya ba. Wani haka kawai bai san ka ba, bai san ya kake mu'amala ba, zai zo ya ce kai kaza ne. Misali, akwai wanda kwanakin bayan nan an yi taro, ni wanda ya san na a social media zai ɗauka ni mutum ne mai surutu ko ni mutum ne mai kamar hayaniya a fuska. Amma in reality a gidanmu ma yayyena da waye waye sukan zaci ba ni da magana sosai. An ba sani na kai gaba da gaba ba, ba za ka ɗauka ina da magana sosai ba. So akwai wanda ya zo a irin wani taro ya zo ya ce wai a Facebook, ya za Facebook ya ce ina da girman kai, ya haɗu da ni ina ta masa shan ƙanshi, ina girman kai da sauransu. So waɗansu kuma za ka gani su ne suka san ka ba kai ne ka san su ba. Don haka idan ka tashi mafi yawanci uzurin da za a yanzu idan na ga Ali Nuhu ya zo wucewa, ina da lambar Ali Nuhu, na san shi, mun haɗu a jirgi, mun haɗu a gurare da yawa, ya bani lambar shi. Amma a ƙa'ida na ga Ali Nuhu a nan gurin, ni ya kamata na je na ce Ali Nuhu ni ne wani. Shi aka fi sani ba shi ya fi sanin mutane ba. So don haka ina ganin irin wannan abin. Sannan abu na biyu, shi kuma wannan ya zo ya ce ina mishi girman kai, mun haɗu ina mishi girman kai, alhalin ni ban ma san shi ba, ban ma kula da shi ba, ban ma san shi ba a zahiri. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wanda ya taɓa zuwa gurin yayana ya taɓa ce mishi kamar ko na fita daga addinin musulunci ko wani abu makamancin haka, ya ce masa kamar na zama wani abu. So ni kuma abin da bai sani ba shine ƴan uwana malamai ne, mafi yawancin karatun da na yi na gurin malamai a gurin ƴan uwana na yi waɗansunsu. Kuma gidanmu makaranta ce da ake da asuba haka, babanmu malami ne da sauransu. So kusan kuma akwai buɗaɗɗiyar zuciya ta cewar duk abin da ka zo da shi za a yi maka tambayoyi, a tambaye ka da sauransu. So an riga an san ni a haka, ba wani ɓoye abu nake yi ba a gida da sauransu. Kawai saɓanin fahimta ne, kai ka fahimci kaza, ni na fahimci kaza, amma kana ganin kamar fita daga musulunci ne, mutum a tsutsuke fahimtarsa take, a saboda ka ce baka yarda da kaza ba, a fahimtarsa ya ɗauka kamar fita da musulunci ne. So wannan yayan na ma dai zo ya nemi magana ma yana dariya, yana cewa rabu da mutane ba san kaza ba. Ƙarshe ma dai shi ya ƙara min littattafai ma na karatun da zan ƙara yi a faɗaɗa fahimtar da sauransu. To irin waɗannan za ka dinga zuwa wani ya zo ya ce maka aka ce min da kaza ne kai, wallahi ban fahimce ka ba sai da na fahimci, sai da na fara sauraron ka ko sai na fara bibiyar ka, aka ce kaza ka. To irin waɗannan da yawa za ka dinga ganin ƙalubale ne, watan da wani in ya zo ya ce aka ce kaza ne, Wani ba zai zo ya faɗa ba, kawai haka zai dinga ganin ka. To dai ni ba mutum ne wanda ya damu da ya kake gani na ba, ya ko kuma ya ka fahimce ni ba. Ni kawai ya na fahimci kaina, ya Allah ya fahimce ni, shine abin da ya fi damuna, ba wai abin da wani na ya fahimta ba. Domin akwai waɗanda ma har gurin aiki sun taɓa zuwa suna neman a sallame ni daga gurin aikin. To amma shi ma ogan nawa mutum ne wanda yake da buɗaɗɗiyar fahimta. Hasali shi ma ya zo ya same ni ya ce min kaji kaji fa abin da ake cewa, amma dai kawai ya gaya musu ba haka tsarin mu yake ba, gashi gashi. So in kana da matsala da mutum kawai ka je ka tunkare shi, ba wai ka zo ka ce a sallame shi daga gurin aiki ba ko a yi wani abu makamancin haka. Akwai dokokin da in ka saba a gurin aiki, kai kanka ka san ka saba su kafin ma ka a turo ma query, ka san ka yi laifi. Akwai kuma abin da matsalar ka ce da wani, dan na ƙwace ma budurwa ba ka zo gurin aiki na ka ce min wai a kore ni daga gurin aiki saboda na ƙwace maka budurwa ba. To irin wayannan su ne matsala.